Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin ta'alimi wanda za mu kawo muku a wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu mai suna Malam Muhammadu Sanusi, wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatun littattafai wanda suka shafi addinin Musulunci. Kafin Allah gafarta malam ya fara wannan karatu, zai buɗe mana da addu'a kamar haka. Allah gafarta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawa sari'u hawanu. Innal hawa, lalle san zuciya, lahuwal hawanu shine kayayyen walakanci, bi ainihi da ainihin shi, wa sari'u da faɗaɗɗen kullu hawani dukkan san zuciya, sari'ul hawani shine kayayyen walakanci. Wa yasbira alal mihani wal baliyati, yi haƙuri akan jarabu da masifu. Faƙar ƙila, haƙiƙa an ce haza'inil minani, taskokin nan na guri, alaƙa na ɗirin mihani, a bisa kadarkun jarabu. Wa unshita, an yi waƙe, waƙila an ce innahu li Ali bin Abi Talib, cewa shi Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara mishi yadda. Ala, ku saurara, la tanalil ilmi illa bi sittati sa'un bika an majmu'iha bi bayanin zaka'in wa hirsin wasdibari wa bulgati wa irshad ustazi wa dula zamanin. Ala, ku saurara, la tanalil ilmi, ba a samun ilimi, illa bi sittati, sai da abu shida. Sa'un bika, sanu zan faɗa maka, an majmu'iha, daga tattare tattaren ta, bi bayanin da bayani, zaka'in mai kaifin ƙwaƙwalwa, wa yirsin da kwaɗayi, wasɗibari da haƙuri, wa bulgatin da guziri, wa irshad ustazi da shiryatarwar malami, wa ɗuli zamani da tsawon zamani. Wa amma ihtiyar shariki, amma kaga zaɓin abokin tarayya, fa bagi ya kamata an yi hataral mujidda, ya zaɓa mai ƙoƙari, walwara'a da mai tsantseni, wa sahibi ɗaba'il mustaqimi, da ma'abocin ɗabi'a madaidaici. Waya firra min alkaslani, ya gudu daga kasalalle, wal mu'addili da mai ɓanna, wal mikisari da mai yawan surutu, wal mufsidi da mai ɓanna, wal fattani da mai yawan da fitinanne. Qala sha'ir, mai waƙa ya ce: anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi, fa in kana za sharran fa janibhu bi sur'atin, wa in kana za hayran fa janibhu tahtadi. Anil mar'i, daga mutum, la tas'al, kar ka tambaye shi, wa absir qarinu, kai dubi da na kusa da shi, fa kullu qarinin, dukkan na kusa, bil muqaran, da na kusa, yaqtadi yake koyi. Fa in kana za sharran, ya kasance ma'abocin sharri ne, fa janibihu sur'atin, ka nisance shi da gaggawa. Wa in kana za hairan, in ya kasance ma'abocin alheri ne, fa qarinhu tahtadi, ka kusance shi zaka samu shiriya. Wa unshit, an yi waƙi: la tasabil kaslani fi halatihi, fa kam salihin bi fasadi ahara yafsidu, adwal balidi ila aljalidi sari'ata, kal jamr yuda'u fir ramadi fatahmadu. La tasabil kaslani, kar ka abota da kasalalle, fi halati, a cikin halin shi, kam salihin, da yawa nagari, bi fasadi ahara yafsidu, yake banna da bannan wani. Adwal balidi, kabar balidi, ilal jalidi, zuwa jalidi. Wato an ce balidi mara ilimi, jalidi kuma mai ilimi, sari'atan da gaggawa. Kaljamir, kaman garwashin wuta, yuda wanda aka dora shi, firrama da atoka, fatahamudu, sai ya mutu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira aminci Allah sabbata a gare shi ya ce: kullu mauludin yuladu ala fidratil islam, illa anna abawaihi aw yuhawwidanihi Aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Alhadis. Wa yuqalu fil hikmati bil farisiyati. Annabi tsira da amsa Allah sabata a gare shi ce kullu mauludin yulad ala fitratil islam, kowane abin haihuwa ana haihuwan shi ne a bisa tabarkin musulunci. Illa anna abawaihi aw yuhawwidanihi, sai dai iyayen shi su mai da shi ba yahude, aw yunasranihi, ko su mai da shi ba nasari, aw yumajjisani, ko su mai da shi ba majusi. Alhadis, alhadis. Wa yuqalu fil hikmati, ana faɗa a cikin hikima da farisanci. Wakila an ce in kunta tabgil ilmi, in ka zama kana mai neman ilimi, min ahali, daga mazuwa ilimi, aw shahidan, ko kana shaidawa, yuhbira an ga'ibin, zai baka labari ga wanda ba shi a gun. Fa atabir al-arla bi asma'iha wa atabir sahibi bis sahibi. Fa atabir al-arla, ka lura da ƙasa, bi asma'iha, da sunayenta, wa atabir sahibi bis sahibi, ka lura da aboki da aboki. Fasal wani fasala zuwa bai mana fi ta'azimil ilmi wa ahlihi, cikin girmama ilimi da mazuwa ilimin. Ilam, ka sani, anna ɗalibal ilmi, cewa mai neman ilimi, la yanalil ilmi, bai samun ilimi, wala yantafi'u bi, bai amfana da shi, illa bi ta'azimil ilmi, sai da girmama ilimi, wa ahli, da ahalin shi, wa ta'azimul Ustaz, da girmama malami, wa tauqiri, da girmama shi. Faƙar ƙila, haƙiƙa an ce, ma wasala, bai sadu ba, man wasala, wanda ya sadu, illa bil hurmati, sai da alfarma. Wa ma saƙaɗa man saƙaɗa illa bi tarkil hurmati, bai faɗi ba wanda ya faɗi sai da barin alfarma. Wakila an ce alhurmatu, alfarma, hairin min da'ati, ita ce tafi fiye da da'a. Ala taral insanu, ba ka ganin mutum, da ya kafiru bil ma'asiyati, bai kafirci saboda sabo, wa inna ma ya kafiru bistihfafiha, sai dai na kafircewa ne da walakanta ta, wa bi tarkil hurmata, haka nan da barin alfarma. Wa min ta'zimil ilmi, haka nan akwai daga girmama ilimi, ta'zimil muallimi, girmama malami. Qala Ali karramallahu wajhahu, Ali Allah karrama fuskan shi ya ce, ana abdin, ni bawa ne, man allamani harfan wahidan, wanda ya sanar da ni harafi ɗaya, in sha'a ba, in ya so ya sai da ni, wa in sha'a a ataka, in ya so ya yanta ni, wa in sha'a astaraka, in ya so ya bautar da ni. Wa qad unshita, haqiqa an yi waƙe, fi zalika shi'irin, a cikin wannan waƙe: ra'aytu a haqqa haqqal muhaqqal muallimi wa awjabu hibzan ala kulli muslim, laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan lita'zimi harfin wahidin alfa dirhami. Ra'ayta a haqqal haqqa haqqul muallimi, na ga mafi cancantan cancantan malami, wa awjabu, mafi wajabci, hibzan, kiyayewa, ala kulli musulmi, akan kowane musulmi. Laqad haqqa, haqiqa cancanta, an yuhda ilayhi karamatan, ya bashi kyauta a gare shi don girmamawa. Lita'azimi harfi wahidin, saboda lita'alimi harfi wahidin, saboda ya sanar da shi harfi ɗaya, au alfa alfa dirhamin, ya bashi dirhami 1000. Fa inna man allamaka harfan, wanda ya sanar da kai harafi, mimma tahtaji ilai, daga abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi, fi dini, a cikin addini, fa huwa abuka fi dini, shi babanka ne a cikin addini. Wa kana ustazuna shewal Imam, malami na kasance tsoho shugaba, sadididdin, katankan addini. Ashiyaraziyu, mutumin Shiraziyu kenan. Rahmatullahi ta'ala, jin Allah tabbata a gare shi, ya kule yana cewa qala mashayihuna, malaman mu sun ce, rahimahumullahu, jin Allah tabbata a gare su, man arada, wanda ya nufin, an yakuna Ibnu alima, dan shi ya zama malami, fa yan bagi, ya kamata, an yi ra'iyal guraba'a, ya lura da baƙi, min alfuqaha, daga malaman fiqh, wa yukramahum, ya girmama su, wa yudiyahum, ya ciyar da su, wa yu'azzimahum, ya girmama su, wa yudiyahum shay'an, ya ba su wani abu. Fa in lam yakun Ibnu aliman, in dan shi bai zama malami ba, ya kuna hafidu aliman, jikan shi zai zama malami. Wa min tawqiril mu'allama, akwai daga girmama malami, ala yamshi amama, kar ya tafiya a gaban shi, wala ya jilisa makano, kar ya zauna aure da malami yake, wala yabtadi'a bil kalami inda illa bi izini, Kar ya fara magana nan gare shi sai da izinin shi. Wala yuksira kalama, kar ya yawaita magana inda wu nan gare shi illa bi izini, sai da izinin shi. Wala yas'ala shay'an inda malalati, kar ya tambaye shi wani abu nan gare shi. Wai ra'iyal waqti, ya lura da lokaci. Wala ya duqul baba, kar ya kwankwasa mishi ƙoba, bal ba haka ba, yasbira, ya haƙuri, hatta ya harja, har sai ya fito. Wa fil jumlati, ya zo a cikin jimla, ya ɗiribiri dawo, ya nemi yadda shi. Wa yajtani basu da wuya, nisanci hushin shi. Wa yamtasila amrahu, ya zartar da al'amarin shi, fi gairi ma'asiyati Allah ta'ala, matukan ba na saba ma Allah ba ne. Fa inna wuciya shi la da'ata li mahaluqin, babu da'a ga abokin halitta, fi ma'asiyatil haliki, cikin saba wa mahalicci, kama qala nabi alayhi salatu wassalam, kamar yadda annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce: inna sharra na sarfi sharri mutane man yuzhibu dinahu li ghairu dinahu li dunya ghairihi, shine wanda ya tafiyar da addinin shi ga wani shi ba din Allah ba.
Na'am.
Wa min tawqirihi, akwai daga girma malami, tawqir auladi, ya girmama 'ya'yan shi. Wa man yata'allaqu bi, da wanda ya tirate da shi. Wa kana ustazuna shehul islam, malami na kasance tsoho a musulunci, Burhanuddin, mai hujja a cikin addini, sahibul hidayat, ma'abocin shari'a, rahmatullahi alaihi, jin kan Allah tabbata a gare shi, ya haki, ya yi hikaya, anna wahidan, cewa ɗaya, min kibar a'immati, daga cikin manya-manyan shugabanni Buhara, je Buhara, kana ya jilis, ya kasance yana zaune majalisar darasi, a wurin darasi. Wa kana ya ya kasance na miƙe fi hilalid darasi, a wurin darasi, a hayanan wani lokaci. Fasa'alu wa an zalika, sai suka tambaye shi daga wannan. Faqala, ya ce: inna ibna ustazi, cewa dan malami na, yal'abu, suna wasa, ma'asbiyani fisakati, tare da yara a cikin wuri. Waya ji'u, yana zuwa a hayanan wani lokaci, ila babil masjid, zuwa ƙofar masallaci.
Na'am.
Fa iza ra'aitu, idan na gan shaƙu lau, ina miƙiya gare shi, ta'aziman li ustazi, dan girmama ga malami na.
Na'am. Allahu
Wa kana alƙali imamu, ƙali imamu ya kasance faharuddin, mai alfahari a cikin addini, arsaban diyi, ra'isul a'immati, shugaban shugabanni, fi Marwa, a garin Marwa. Wa kana sultan, sarki ya kasance, ya hatarimu gayatal ihtirami, yana girmama shi matuƙar girmamawa.
Allahu akbar.
Waya kula, yana cewa: inna ma wajidtu, cewa na sama, fi hazal mansifi, a cikin mansibi, a cikin wannan kafa, Bi hidimatil ustazi, da yi ma malami na hidima.
Na'am.
Fa inni kuntu ahadumul ustazil qali, ni na zama ina malami na alƙali hidima, al-imamu, shugaba, Aba Yazid ad-Dabusi, Aba Yazid ad-Dabusi.
Na'am.
Wa kuntu ahadumuhu, na zama ina mishi hidima. Wa adbu da aman 30 sanata, ina mai tsawon shekara 3 ina mishi girki. Wala akulu minhu shay'an, ban taɓa cin wani abu daga cikin shi. Wa kana shehul imam, mal imam ya kasance, al'ajalli, mai girma, shamsul a'immati, rana na jama'a, alhalwani, wato ba halwa ne kenan, mai sai da alewa.
Na'am.
Rahimahullah, wajen Allah tabbata a gare shi, kad haraja min Buhara, hakika ya fitar daga Buhara, wato zuwa Buhara kenan.
Na'am.
Wasa kana fi ba'alil qura, ya zauna a yankin Qura, ayyaman, wasu kwanaki, lihadisati waqa'atin lahu, saboda wata cuta da ta auku mishi, wato bai da lafiya kenan.
Na'am.
Wa qad zarawu talamizuhu ghayra shaykh al-imam al-qali, haƙiƙa ɗaliban shi sun ziyarce shi banda shehu Imam al-Qali, shamsul a'immat, rana na jama'a, Abi Bakar Zarnaji rahimahullahu ta'ala, Abi Bakar Zarnaji, jin Allah tabbata a gare shi. Faƙala lau, ya ce gare shi, yi na laƙiya, lokacin da ya sadu da shi: lima lam tazar ni, me yasa baka ziyarce ni ba? Faƙala lahu, ya ce gare shi: kuntu mashgulan bi hidimatil walidati, na zama ina na shagala ga mahaifiyana, ina mahaifiyana hidima.
Na'am.
Faƙala, ya ce: turzaqul umara, zaka azurta a rayuwa, wala turzaqu raunaqad darasa, ba za ka azurta da darasi ba. Wa kana kazalika, haka ya kasance. Fa innahu Cewa shi kana yaskunu, ya kasance yana zaune fi aksara auqatiyil qura, a mafi yawan lokutan qura, wato wani ƙauye ne. Walam yantazim lahu darasu, wani bai taɓa sa darasi a gare shi ba. Faman ta'azzana minhu ustazuhu yuhramu barakatal ilmi wala yantafa'u bihi illa qalilan. Faman ta'azzana ustazu, wanda ya cutar da malamin shi, yuhramu barakatal ilmi, za a haramta mishi albarkan ilimi, wala yantafa'u bihi, ba zai amfana shi ba, illa qalilan, sai kaɗan. Innal mu'allima wa dabibi kilahuma la yansahani izahuma lam yukrima fasbir lida'ika in jafauta dabibahu wa qanaha bi jahalika in jafauta mu'allima. Innal mu'allima, cewa malamai, wa dabibi da likita, kilahuma dukansu, la yansahani, ba sa nasiha, izahuma, yayin nan su, lam yukrima, ba a girmama su ba. Fasbir lida'ika, ka haƙuri da cutanka, in jafauta dabibahu, in ka wafintar da malaminka, likitanka, wa qanaha bi jahalika, ka ƙoshi da jahilcinka, in jafauta mu'allima, in ka wafintar da malaminka. Wawuki an ruwaito annal halifata, cewa halifata Harunar Rashidi ba asa ibnahu, ya aiki dan shi, ilal Asma'i, zuwa ga malam Asma'i, li yu'allima wal ilma wal adaba, domin ya sanar da shi ilimi da ladubba. Fara'ahu yawman, sai na gan shi wannan ranan, ya tawaddau, yana alola, wa yaghsil rijlahu, yana wanke kafan shi. Wa ibn al halifata yasubbul ma'a ala rijlihi, dan halifata yana zuba ruwa a bisa kafan shi. Fata abal Asma'i, sai malam Asma'i, fi zalika, a cikin haka, bi kauli, da faɗin shi, inna ma ba'astuhu ilayka, cewa na aiko shi ne zuwa gare ka, litu'allimahu, dan ka sanar da shi, wa ta'addibahu, ka ladabtar da shi. Falimaza, me yasa lam ta'amurhu, baka umurce shi ba, bi an yasubbal ma'a bi ihda yadai, da ya zuba ruwa a ɗayan kafanka da hannun shi, wa yaghsil bil uhra rijlaka, ya wanke ɗaya kafan naka. Wa min ta'zimil mu'allim, akwai daga girmamawan malami, ta'zimul kitabi, ya girmama littafi. Bayan bagi, ya kamata da ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, Allah ya awuzal kitaba illa bi daharati, kada ya riƙi littafi sai da tsarki. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kun ji dai karatun littafin ta'alimi daga bakin fitaccen malamin mai suna Malam Muhammadu Sanusi, wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku wannan karatu. Sannan muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, kuskuren da muka yi a ciki, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah shi yafe mana, da kuma fatan yan uwa musulmi za su yi aiki da kiran da malam ya yi. Sannan ku saurare mu a karatun da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah.